أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Da farko muna masu baiwa jama'a haƙuri na rashin ainihin jin muryarmu kamar yadda ainihin suka saba. Yau alhamdulillahi Allah subhanahu ta'ala ya kaddara za mu fara program dinmu kamar yadda ainihin muka saba. Wancan karo kayan da muke amfani da su domin ainihin gudanar da ainihin wa'annan programs din suka dan samu matsala, kuma sai ga kuma ayyuka su yi mana yawa. Dalilin haka muka dan dakatar har sai mun hada abubuwan da ya kamata mu hada sannan mu fara. Yau gashi mun sake shigowa a Salafi Islamic Medicine wato Center. Za mu sake kawo mana wato magunguna kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka sani, wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Enterprise, muka yi la'akari da irin abubuwan da mutane suke da bukatansu, a mazansu da kuma ainihin mata. Sai mu duba ainihin ingantattu itatuwa da ganyayyakin da muka ga cewa su suka fi dacewa wato mu kawo wa al'umma domin wato su amfana. Wato don haka yau insha Allahu, kasancewa yau ne farkon shigowarmu a Salafi Islamic Medicine Center bayan kusan shekara ɗaya ba mu yi program din ba, za mu fara yin bayani ne akan wato magidanta masu fama da basir. Magidanta masu fama da basir, wanda basir ya kai ga har jijiyoyin wato ainihin azzakarinsu wato ya gabaki ɗaya ya yi sanyi, har ya kai ga sukan samu matsala da ainihin iyalansu. Mun yi bincike masu zurfi, mun fitar da mun samu wasu itatuwa wanda ainihin zai iya taimaka mana domin gyara gidanmu. Da aka ke hajiya da kike saurara ta yanzu, sai ki yi ƙoƙari ki sama wa mijinki ko mai gidanki waɗannan itatuwa da za mu ambata. Kai Alhaji da kake saurara, kada ka yi ainihin sakaci, ka yi iya ƙoƙarin yadda za ka samu waɗannan itatuwa. Yawanci waɗannan itatuwa za mu iya samun su a jihohi kamar Sokoto da kuma Zamfara. Insha Allahu ana samun su, ba su da ainihin wato wahalan samu. Amma kamar yadda muka sani, wannan cibiya a Salafi Islamic Medicine Enterprise, wato muna ainihin fitar da magunguna kala-kala, muna ainihin wato production magunguna kala-kala. Ba mu tsaya akan magani ba, hata man shafawa muna ainihin fitarwa. Muna da man shafawa, muna da ainihin sabulu, wato abubuwan da suka shafi cosmetics kenan. Man shafawa wanda ke gyara jiki, man gashi wanda ke ƙara wa wato gashi tsayi, man gyaran fuska, wato eczema, wato ainihin kamar muke kiransa ainihin ya son shi nankarwa da sauransu, da kurajen fuska. Duk waɗannan muna ainihin fitar da ainihin magungunansu, wato man da mutum zaki shafa domin ki samu ainihin wato ki ga cewa nankarwan gaba ɗaya ya bace, wata akan cinyanta, wata ainihin akan ainihin wato kafadanta, ko ta gaba ko ta baya. To da haka muna da magunguna akan irin waɗannan. Sannan wannan a cibiya ta Asalafi Islamic Medicine Enterprise, wato ƙofar mu a buɗe take ga waɗanda suke buƙatar magungunan mu ko product ɗinmu akan tsari. Waɗanda suke buƙatar product ɗinmu akan tsari, muna da man shafawa kamar da na bayani. Akwai hot chocolate body cream, hot chocolate body cream. Sannan muna da India First Lady body lotion. Sannan muna da skin lightening cream. Muna da Vaseline wanda muka yi amfani da ainihin wato ingantattu mayuka wanda wato daga ciki akwai waɗanda mayukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata.
Cewa suna gyara fata da wannan ainihin itatuwa, wato ganye, wato mayuka muka hada muka fitar da wannan Vaseline. Wannan Vaseline ta musamman ce, ba a samun ta sai a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Sannan muna da ainihin product dai daban-daban wanda ya shafi na ni'ima, muna da wato ta mata kenan, muna da wanda ke kara ainihin wa namiji ainihin kuzari, sannan muna da ainihin wanda ke taimaka masa zuwa ga ainihin wato tsawon ainihin zango. Da haka duk waɗanda suke buƙata akan sari suna iya tuntuban mu. Waɗanda suke buƙatar su siya akan ainihin magani, ko da ƙwaya ɗaya ne zaki siya ko zaka siya, ƙofar mu a buɗe yake. Za ku samu nambobin mu a ƙarƙashin wannan screen din, za ku gan shi, gashi yana ainihin tafiya, yana yawo a ƙarƙashin screen din. Sai ku ɗauka ku yi mana WhatsApp. Yawanci mun fi ganewa da ainihin WhatsApp sama da ainihin wato kira din, saboda wasu lokutan ba mu da lokaci na ainihin ɗaukan waya. Sannan don girman Allah, hanzari ba gudu ba, ba ma son flashi. Yawanci ba su da aikin yi sai dai su yi flashi, kuma suna tunanin ka kira su. Duk wacce ta yi flashing ko duk wanda ya flashing, ba za mu kira ka ba. Daga kada ka ce ai mun flashing ba a kira ba, ba za mu kira ba. Daga wannan shine takaitaccen abincin fidan da ainihin wato za mu yi. Sai mu shiga akan abin da ya hada mu na ainihin magani, kamar da na yi bayani, wato magidanta masu fama da ainihin basir. Idan ciwon basir ya hana ka gamsar da iyalinka, idan ciwon basir ya hana ka gamsar da iyalinka, wato ya kashe maka jijiyoyin azzakarinka gaba ɗaya sun mutu, baka iya gamsar da ita. Wani da ya sadu da iyalinsa sau ɗaya shikenan, babu abin da zai iya yi. Wani minti ɗaya ya yawa, ya riga ainihin ya kammala abin da zai iya yi. To wannan yawanci akan samu korafe-korafe dangane da irin wannan matsala daga ainihin mata. To sai ka iske azzakarin ba shi da ainihin wato ba shi da ƙarfi, sai ka iske jijiyoyin gabaki ɗaya sun yi sanyi, ba su da ƙarfi. To ga magani kyauta daga Salafi Islamic Medicine Enterprise, ga magani kyauta daga Salafi Islamic Medicine Enterprise. Da farko, ka nemi sassaken dinya. Dinya, kowa duk wanda yake ainihin mazauni ne a arewa, mazauni a ƙauye, ya san wato dinya. To sassaken wannan dinyan za ainihin za a samu. Idan aka samo shi, sai kuma a samu saiwar ainihin tsada. Mun san tsada ko? To ainihin bishiyar ainihin tsada, sassaken za a samu, sassaken ainihin wato ainihin tsada da ainihin saiwar sabara. Sabara kuma za a samu shi ma ainihin saiwarsa. Wa'ancan dinyan sassake za a samu, wato ainihin sada kuma, wato kuma ainihin tsada kuma za a samu ainihin ya sunan shi, shi ma saiwarsa. Amma ɓangaren sabara, wato ainihin abin da za a samu shine abin da ya shafi ainihin shi sabara kenan, saiwarsa za a samu, saiwarsa ainihin za a samu. Amma sassaken dinyan a wurin hada maganin ya fi yawa. Misali, idan aka samu misali sassaken guda biyar, to na dinyan ya zama guda biyar, na ainihin wato saiwar tsada ya zama to misali kamar guda uku, sa'annan ainihin na ainihin wato na sabara shi ma ya zama guda uku. Idan an samu haka, ya haka wannan uku uku, wannan guda biyar. Idan kuma garin su aka samu, to ainihin ɗinyan ya zanto kamar cokali 7, cokali 7, sai zanto ainihin tsada ya zanto cokali 3.5. An fahimta da kyau? Tsada ya zanto ainihin cokali 3.5, sabara shi mai zanto 3.5. Wato sabara da ainihin tsada ya zanto yawan su ya zama iri ɗaya, sai zanto dinyan ya zanto ya ninka su yawa. To haka za a samu. Idan aka samu, idan garin ne, a gauraya su, gaurayawa za a yi. Idan aka gauraya shi a wuri ɗaya, a kwano ne ko a kofi ne. To yanzu mun tanadi abin da za mu yi amfani da shi a wurin gyara ainihin gidanmu, kawar da basir, sa'an nan kuma kara ƙarfin mazakuta. Yadda za a yi amfani da shi, kullum za a ɗebi cokali ɗaya, kullum za a ɗebi cokali ɗaya a dafa.
Da ruwa kofi ɗaya, cokali ɗaya da ruwa kofi ɗaya, a kiyaye da kyau. Sannan a tace bayan ya tafasu, akalla a bashi kamar minti 5 akan wuta. Idan na ainihin wato kan gaushi ne, a bashi kamar minti 5. Amma waɗanda suke amfani da wato gas ko stove, su bashi kamar minti 10, saboda ainihin stove da ainihin gas suna da sauri. To ana buƙatar wutan kuma ainihin wato ya tafasu da kyau, a bashi a yi amfani da ainihin wato garwashi na wuta, sai a ɗora shi, a bashi minti 5, insha Allah ya gama ainihin haɗuwa. Babu laifi ku bashi kamar minti 7 ko zuwa minti 10, amma kada ya wuce minti 10. Idan gas ne, ya zanto minti ainihin 10 zuwa 15, wato saboda ya samu ya tafasu da kyau. To idan ya tafasa sai a sauke. Idan aka sauke shi akan wutan, wato daga wutan, sai a tace wannan ruwan. In aka tace shi, idan ya dan huce, sai a shanye wannan ruwan. Ranar farko kenan za a shanye wannan ruwan. Washe gari a maimaita har tsawon mako ɗaya. In Allah ya yarda, kamin a ce mako ɗaya za ku sha mamaki. Wannan din har mako ɗaya, dangane da wanda basir din nasa bai tsiro ba kenan. Idan kuma basir din ya tsiro, tsirowa yayi, ga waɗanda basirinsu ya tsirowa yayi, sai a samu sassakin ɗinyan. Sassakin ɗinya za a dafa shi, a tabbatar ya dafu shi kadai, babu ainihin tsada a ciki, babu sabara a ciki, ɗinyan kawai za a samu, sai a tafasa shi. Sai a samu sassakin ɗinyan, bayan an tafasa shi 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 kadai, sai a juye shi a cikin baho, a samu wani baho sai a zuba shi a ciki, a zauna cikin wannan ruwan, a cikin wannan ruwan bayan ya dan huce tsawon shi ma mako ɗaya za a yi amfani da shi. Duk sa'an da aka tafasa shi zallansa, sai a zauna a ciki ruwan, ruwan ya shige ka, tiririn ya shige ka, ka zauna a ciki har tsawon ainihin mako ɗaya. In Allah ya yarda, za ka ga cewa za ka warke da izinin Ubangiji. Babu laifi ga wanda ke da basir din, wanda ya tsiro din, yana sha yana kuma zama a ciki. Za ka iya yin guda biyun nan. Kaga na farko, amfanin wannan maganin zai ɗauke maka kasala. Na biyu, zai ainihin dawo maka da ainihin martabanka, matsayinka na ɗa namiji. Sannan na uku, zai kashe maka duk wani basir da ke jikinka. Jijiyoyin da suka yi sanyin gaba ɗaya za su dawo su yi ainihin wato su gyaru, su inganta. Sa'annan matanka ba za ta rena ka ba. Da haka wannan shine sakonmu na yau zuwa ga ainihin maza. Mata, sai ku saurare mu, insha Allahu nan gaba za mu kawo muku taku, domin idan muka yi la'akari da bidiyo din namu, na mata ma sun fi yawa. Maganin basir na maza mun bayar da su da dama, amma wannan aiki uku ko huɗu ko biyar ma yake yi. Ga basir, ga karin ƙarfi, ga tsawon zango, ga sauransu. Za ku sha mamaki idan kuka yi amfani da shi. Wannan shine abin da za mu iya kawo muku a yau, kadan daga cikin abin da za mu kawo muku a yau. Wato sai kuma ku saurare mu a nan program na gaba. Kuskuren da muka yi, Allah shi gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku, Allah ya sanya muna cikin amizani. Muna ainihin kira ga dukkan wacce ta saurara, ki yi forwarding dinsa, ki aika ba wata. Idan ba ki yi subscribing ba, ki yi ƙoƙari ki yi subscribe, sannan ki danna like, saboda duk sa'ad da kika yi danna like, kika yi subscribing, idan muna yin sabon video, za ki ga ya nuna miki indication cewa a Salafi Islamic Medicine Center suna ainihin online, ko kuma sun turo sako wanda ya kamata ki buɗe ki ga ainihin domin wato ainihin ki karu ko kuma ka karu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.